Wallahi mu ma na ba wanda ya sai azabta mu. Waye zai azabta mu? Ma na mu ba a azabtawa ne. To.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fakadabuhu. Allah na gaya wa annabi, kun san na gaya muku duk labarin nan annabin Allah ake ba wa shi. Allah yake cewa ya Rasulullahi, ya karyata wannan manzo. Adawa suka karyata annabi Hudu, ba su yarda da shi ba. Yace mu ko ba mu ba su ba, fa ahlaknahu, sai muka halaka su. Inna fi zalika la'aya, haƙiƙa a cikin wannan halakar ta su akwai aya. Amma kana aktharuhum mu'minina, amma yawa yawan su mutane ba su imani da irin wannan aikin namu wanda muke yi. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka ya sayyidal khalqi ajma'ina. Suna ta ji ana inna rabbaka, inna rabbaka, ya shugaban halitta, Ubangijinka allazi akmala tarbiyataka. Allah kamar ya aji kawai ubangijin Annabi Muhammad da ya tarbiyyance shi wata irin tarbiyya. Haka yake kuwa. Idan kana so ka ga girman wanda ya yi tarbiyya, shine girman wanda aka tarbiyyanta. Idan ka samu babban shehi wanda ya iya koyarwa, ya san fannoni da yawa, sai ya zama a hannunsa ka taso, ya za ka zama kai? To girman tarbiyya, girman wanda ya tarbiyya. To matarbiyyancin Annabi Muhammadu Allah ne. Shi zaki shi inna rabbaka, ni murabbika ya rasulullahi, ni da na tarbiyyance ka, to ni al-azizu ne ar-rahimu ne. To da Allah ya tarbiyyanci Annabi Muhammadu sallama tun yana ciki. Tarbiyya ta tau ana kula da shi. Wata qallubaka fi sajidina, ana ganin ina kake nan yanzu, kuma ina zaka, ina zai kullo, ta ina zai kullo, har ya kullo inda ya kullo. Kafin ya bayyana, saboda Allah ya nuna shi zai tarbiyyanci abinsa, aka kashe mahaifinsa Abdullahi yana ciki, ya faɗo bai kai ko ina ba, aka kashe mahaifiyar, don ba ita za ta tarbiyyarsa ba, ba mahaifin ba, ma mahaifiyar ba. To waye yan uwan dangin da suke tare da shi ba layin su ɗaya da shi ba, inda suke ba nan yake ba, abinda za su yi ba shi zai yi ba. To sai Allah ya ci gaba da control din Annabi Muhammadu. In ba haka ba, me ya hana bai bi su wurin ibada ba ko su ɗaya ya je aka yi da shi? Saboda akwai murabbinsa mai tuka shi. An gane? Me ya hana ba a ji wani abu kowane iri na jahiliya daga bakin annabi ba? Domin da an ji shi, da an ce da tare muke da kai, da sun masa gori. Ba a ji ba, saboda inna rabbaka, Allah ne yurabbi, yana tarbiyyantar da shi har ya zo inda ya zo. Baka ji Allah na masa gori ba da yake ya isa yayi kuma? Yace alam yajidka yatiman fa'awa, ba mun same ka maraya ba, waye taro ka zuwa gare ka? Eh, wa wajadaka ballan fahada, ya same ka ba ka da abokin tarayya, ka doso inda ka doso wajen mu, ya shirye da kai zuwa inda kake yanzu. Waye kai ka inda kake yanzu? Waye ta waye da hanya taryan taryan har ka zo nan? Allah ne wa annabi gori. To da haka wannan tarbiyya ce, shi yasa da annabi Allah aka tambayi annabi, waye ya ladabtar da kai irin wannan ladabin ya annabin Allah? Mun san baka taso cikin waɗanda suke da irin wannan ladabin ba, bare a ce su suka ladabtar da kai irin wannan ladabin. Sai ce addabani rabbi. Ba shi ba ka kansa ba ne? Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ka gane fa ahsana ta'dibi din kuwa? Addabani rabbi, ai da yawa waɗanda Allah ya ladabtar din suka taso cikin tarbiyya, amma ni a hasana ta'dibi fiye da yadda ya yi akan wasu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kamili akbar makhluqin murabban fil ard, akramu makhluqin murabban fil ard, wanda aka tarbiyanta a ƙarshe, wato a bayan ƙasa, kuma ya tarbiyyantu gaya tarbiyya, shine Annabi Muhammad. Kowa tarbiyyarsa na bayan wannan. Inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
كذبت ثمود المرسلين.
Mun fara kuma cikin kissa Annabi Salihu, su ma Samudawa Allah ya ce sun ƙaryata manzannin Allah.
Kun san wato an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne na ƙarshen zamani gaba ɗaya, kuma har zuwa ƙarshen duniya gaba ɗaya. Kuma lokacin da ya zo ya gaji wasu daga cikin al'ummar wasu annabawan, ya gaji al'ummar Annabi Musa, ya gaji al'ummar Annabi Isa, ya gaji pagan ma wanda shi dai bai da addinin ma duka. To don haka yadda zai annabi zai yi da su, ya tafi da su waɗannan gaba ɗaya al'umma har ila yawmil qiyamati, sai Allah ya ce to bari in gaya maka labarin Annabi Nuhu, labarin Annabi Musa, labarin Annabi Ibrahim, labarin Annabi Salihu, labarin Annabi Hudu, duka ka yadda suka yi da su, haɗa ka kora al'umma ka kai kuma ka gaya za ka yi da su. Shi sa ake ta bashi wannan labarin, ake ta bashi wannan labarin. To.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Labarin Annabi Salihu da muke baka, wanda Samudawa suka kareta shi ya Rasulullahi, sun kareta shi ne lokacin da ɗan uwansu Anas ba ya ce da su ala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba?
إني لكم رسول أمين.
Ni fa rasulun manzo ne daga Allah, kuma aminun amintacce a wajen Allah, kuma a wajen kuma kun san amintaccen ne, ko kuna da hali a wurin ba ka shi.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Fattakullaha, ku ji tsoron Allah a cikin saba mun, don ni manzon Allah ne. Wa wani ku dina cikin abin da na umarce ku ko abin da na hane ku a kansa, duk abin da kuka ji Allah ne ya ce haka yi. Wa ma as'alukum alayhi min ajr, ba kuma na neman wani lada kowane iri a gare ku akan kiran da nake muku. In ajriya, idan akwai lada na ba ga kowa yake ba illa ala rabbil alamin, kamar yadda ke faɗa ladan Allah nake nema, shi ko ladan Allah mai tsada ne. Wai ana wata hikaya, wani ne ya tara wata mota zai shiga, ya ga mutane a cikin mota, ya tare ya haka, ba mota haya ba ce, to amma ya zaci ta haya ce. Sai suka tsaya, sai ya ce wuri kaza za ni. Suka ce to shigo. Sai ya ce, suka ce, sai ya ce nawa? Sai aka ce fi sabilillahi. Sai ce kai mota akwai tsada wallahi. Eh mana, saboda Allah ne zai biyan ma, ashe ba kuɗin mota ta ku yafi abin da zan ba ku, yayi tsada. Sai suka yi dariya shigo. To kaji duk biyan Allah ake tsada, fi sabilillahi wa zai biyan kenan? A to ai ta tsadanta. Eh, mota ta yi tsada. To.
تركون فيما هاهنا آمنين.
A tutrakuna fi ma hauna aminin. To annabin Allah Annabi Salihu, kamar yadda aka faɗa dai cewa kowane annabi ana gaya masa ya gargaɗi al'ummarsa da abin da ya buwaye al'umma a wannan lokacin na laifi, ya gargaɗe su a kansa. Sai yake fara cewa shi al'ummarsa a tutrakuna, yanzu aka zunnuna an tutraku, kuna da ku waɗannan mutane za a baku a cikin ni'imomi da Allah ya baku fi ma a cikin wannan ni'imomi hauna wanda suke a wannan duniya, halata kaunikum amina, halin kasancewa ku kuna amintattu, ba za su yanke wannan ni'ima, kuna cikin wannan ni'ima, kuna cikin jin daɗi, zai faɗi ma jin daɗin da suke ciki a gaba. To kuna da haka za a baku ku dawoma, yau ku ji daɗi, gobe ku ji daɗi, jibi ku ji.